Me yasa lokacin da ake ta zaman ba a nuna shi a TV ba sai lokacin da za a yanke hukunci? Me yasa barazana yake zuwa? Kusan za a ce maka jami'an tsaro suna ce kar wani ya zanga-zanga, kar a yi wani abu kaza. Ka ji a yadda jami'an soja da na 'yan sanda suke ce ba wani zanga-zanga da za a yi na kaman abin da ya shafi an yanke hukunci a ita wannan kotu da take zama. To kaga akwai wata shiryayya ne da bamu sani ba da za a gaya mana. To kaga abubuwan da aka ce maka ya shafi kotu a Najeriya, kusan mai yawan kuɗi shi ke yin nasara. Duk da dai za a ce maka ana ganin kamar za a sa muku rai na cewa za a yi wani abu daidai ya bambanta. In kuka zo daga baya kuma sai kuga duk wanda suke magana gaba ɗaya a jike suke, saboda irin abubuwan da za su faɗa ya saba ga irin yadda shari'a da tsarin ta yake. Don kusan cikin 'yan shekarun nan muna ganin maimakon a ce abin da ya shafi due processes da kuma abin da ya shafi ta hukunci na kundin tsari yadda ake tafiyar da shari'a a ƙasar nan take nasara, ba ta yi, sai dai a ce maka wai technicalities. Kusan zan ce maka a cikin ɗan shekara 8 nan da aka shigo, technicalities ne ya dinga cin shari'o'i, aka dinga nasara shari'a da shi, maimakon a ce maka an bi basic fact wanda ya kamata a ce shine shari'a ta ɗauka kafin a ce an yanke hukunci. To kaga wannan ɗin ma daga dukkan alamu cewa yana nuna cewa wadda suke ko wadda ya riga ka wucewa, to kusan shine za a ci gaba da ayyana. Shi yasa kake jin irin wayannan barazana da gargaɗi da yake zuwa daga su wa'innan shashi na su wa'innan jami'an tsaro. To wannan bayanai da shi ko bayani da shi mai magana da ita wannan ya wuta Court of Appeal ne, kaga shi ma ya yi maganan cewa yanzu ne aka yanke, kuma wanda ya kamata tunda inda abin da ya shafi transparency ne, daga yadda ake zama ya kamata a ce an sani. In ka lura, ba ka manta ba, wata guda kenan da aka daina karɓan koke-koke da sauransu. To ba a yi wasu bayani ba a wancan lokacin. Ya kamata a ce daga sati kaza zuwa sati kaza za mu sanar da ku kan nasarar da aka yi, kafin sati kaza zuwa sati kaza za mu yanke. To amma kaga sai aka shanye numfashin mutane gaba ɗaya, sai aka ce to gashi yau Laraba ne, za a gobe Laraba shine za a yanke wannan hukunci.
za a yanke
To kaga menene za a yanke hukuncin akai? Tunda kaga inda akwai wasu nasarori da za a yi da za ka gan shi zahiri. To amma wayannan abubuwa da za a yi kaman kullum ne.
Lokacin da muke sauraro ko bibiyar wannan shari'a, akwai wasu hujjoji masu ƙarfi da aka ce kotun ta karɓa, kamar batun wato tura sakamakon zaɓe ta na'ura da kuma cewa lallai ba a tura wayannan sakamako yadda ya kamata ba, da kuma hujjojin da wasu wakilai ko ma'aikatan hukumar zaɓe suka zo suka bayar da aka ce ta taka kotun ta karɓa, da kuma wasu hujjoji da suka fito daga shi gefen ɗan takarar a jam'iyyar adawa ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, wayanda da yawan 'yan Najeriya wasu na ganin cewa irin wayannan hujjoji sun isa hujja wajen wato yanke shari'a, da kuma irin ƙorafe-ƙorafe da ake wajen cewa shi shugaban ƙasa bai kawo wani kaso daga babban birnin tarayya ba. Yawanci irin wayannan kana ganin ba za su iya yin tasiri a hukuncin da za a yanke ba, irin wayannan hujjoji da kotun ta karɓa ko kuma za ta yi amfani da su?
Akwai sabon kundin tsarin yadda ake gudanar da harkar zaɓe, wadda ita hukumar za ta iya kare kanta akan duk wani abin da ya shafi aika sakamako da sauransu. Tunda ba jazaman a ciki wadda aka ce gashi shashin da ya nuna lallai sai sun tura sakamakon nan. Na farko kenan. Na biyu kuma, in ka lura da kyau za ka ga abubuwan da aka ce maka ya shafi shari'a a Najeriya, kamar yadda na faɗa ne, mai ƙarfi fa shi ke yin nasara. A wayannan abubuwa da jan rai da kuma kuna sa rai na cewa za a yi wani abu daban fa ba zai bambanta kamar yadda ake yi ba. Don kusan tunanin da muka yi, muna ganin kamar ko a da gaskiya ko wani abu. Amma wanda ya dake ka ya ce maka ka tafi kotu, ka ai ya san su ya tara a kotun. Kaga don haka wayannan maganganu na cewa ko akwai wani abu daban ko wayannan koke-koke da ake yi, kana ganin zai samar da wani abu daban dai, bari mu jira mu gani. To amma dai abin da muke sa wa mutane a ransu su sani shine ba fa wani abu ne daban zai canza ba, don saboda wayar da suke ci ko kotunan Najeriya da wayar da suke tafiya titi da 'yan siyasa, yanzu an rasa gane wane ne wane ne. Ba malaman addinin ba, ba su masu yanke shari'a ba, ba kuma su wayar da suke zartarwa ba, ba wayar da suke wakiltan al'umman ba, don gaba ɗayansu sun zama kamar almajirai ne a tasha, ana yada kwano, kowa zai buga wawa ne ya sa hannu a cikin kwano ya ga abin da shi zai iya samu. To don haka ba wani abu ne sabuwa ba watakila zai faru, amma za mu sa idanu mu gani tunda wayannan koke-koke ne. Kuma inda a ce Abin da gaske ana son kowa ya gani ne, da kusan kowane koke-koken da aka ɗauka, akwai lokacin da za a ce an zauna a cikin wannan wata guda da aka yi tsit. Ya kamata kowane koke-koke a ce akwai jarida ko jaridu da za su dinga ɗauka na irin hukunce-hukuncen da ake ɗauka, wadda zai nuna mana cewa ga abin da zai iya faruwa gobe. To amma kaji an ka karɓa koke-koke ne, ba a datse koke-koken mu gansu ba, balantane mu san wane ne zai yi nasara a gobe. To amma kaga tun da an dunkule an yi shiru, sai dai ka ji wata kotu ta yanke cewa ba lallai ne sai abu kaza ba a wannan jiha, sai wata kotu ta yanke wani abu daban a wancan jiha, saboda dai duka a nuna muku zai iya faruwa ba, amma ba yadda kuke zato ba. To kaga irin abubuwan da ke tafiya kenan harkan shari'a na. Amma yawanci abin da zai dinga faruwa ko ya faru a shekara 8 na technicalities ne ya dinga ɗaukan hanya maimakon a ce zahirin abin da ya kamata a can.